Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, yaya kuma sanyin gari? To Allah ya ba mu shigewa lafiya. Da fatan dai ana kulawa da jiki yadda ya kamata. Tsarabar 'yan mata masu shirin zama amare. Abin da mata suka kasa bambancewa da jikinsu shi ne, a tunanin mace mafi yawanci duk mace da ke da jiki mai kyau tana da ni'ima, duk mace mai danshi tana da ni'ima. A'a, sam ba haka ba ne, ƙirarki daban, ni'imarki daban. Bai zama lallai idan kina da danshi ya zama lallai kina da ɗumi ba. Danshi daban, ni'ima daban. Zan yi bayanin wannan bambanci a bidiyonmu na gaba. Amma dole ki san jikinki, ki karanci yanayin jikinki kamar littafi, domin babu wanda ya san ki fiye da ke kanki. Matuƙar matsayinki na ni'imar jikinki ya sauka, dole ki ga sauyi. Babban maganin wannan matsala shi ne, na farko, dole ki nisanci sanyi. Na biyu, ki nisanci abu mai yawan kitse. Na uku, ki nisanci yawo ƙafa ba takalmi da zama a kan tangaryar siminti. Na huɗu, idan son samu ne ruwan tsarkinki kar ya zama mai sanyi. Na biyar, ki nisanci abubuwa masu matsanancin zaƙi. Na shida, inda son samu ne ki mayar da kayan ganye su zama abincinki. Na bakwai, ki mayar da 'ya'yan itatuwa su zama ruwan shanki. Na takwas, ki koyi miyar kayayyakin marmari domin tana ba da ma'ana ƙwarai da gaske. Na tara, ki mayar da kankana ta zama abokiyar hirarki. Na 10, ki mayar da kifi ya maye gurbin nama. Na 11, hanta da ƙoda da zuciya su zama su ne namanki, ke kanki za ki ji bambanci. Na 12, abu na ƙarshe shi ne yaya kuka mayar da kwanciyar aure? Tambayi kanki da kanki, ki ba kanki amsa. Amaren satin nan, Allah ya ba da zaman lafiya. Gyaran jiki, ki samu ganyen magarya da lalle a dafa, idan ya dahu sai a shiga, in an fito a yi tsumi da kanumfari na kwana 3, sai ki nemi garin hulba, habbatus sauda, alkama, gyaɗa, riɗi, ɗanyar shinkafa. Sai a haɗe su guri guda a niƙe, a dinga yin kunu ana sha da nonon raƙumi ko madara ko nonon shanu. Za a sha da awa 2 kafin a yi bacci da kuma awa 2 bayan an ci abinci da safe. Kuma idan za ki kwanta, ki shafa man hulba a nononki. Wannan haɗin in kina sha yana gyara fata, yana ƙara ni'ima. Bushewar gaba, domin magance wannan matsala ana iya samun ƙwai ɗaya a kaɗa shi ya kaɗu sosai, sai a samu ganyen ugu a matse ruwansa, a samu ruwan ugun rabin kofi, ki juye a kan ruwan ƙwan da kika fasa, sai kuma ki saka zuma cokali 3, ki kuma kaɗawa sosai, ki zuba madarar gari cokali 2, ki ci gaba da kaɗawa sosai, sai ki ƙara zuba lemon tsami ɓari ɗaya don ki rage ƙarnin da ke ciki, ki kuma bugawa sai ki shanye. Idan kika yi kwana 3 a jere, duk bushewar gabanki sai ni'ima ta taso. Domin ƙarin ni'ima da kankana, ki samu kankana nunanniya mai ja mai zaƙi. Ki samu ayaba ƙatuwa mai kyau, sannan ki samu gwanda mai kyau, sannan kuma ki samu apple tufa mai kyau nunanniya, sannan ki samu madara Peak nunanniya da kuma zuma.
Waɗannan kaya za ki haɗa su guri ɗaya, sai ki markaɗa su, ki tace su, sai ki saka mazarƙwaila ki rinƙa sha. Wannan haɗin yana da kyau sosai, musamman ga amare ko masu niyyar yin aure. Wani haɗin kuma za ki samu waɗannan ababen: ‘'ya'yan hulba, kanumfari, habbatus sauda, ‘'ya'yan zuma. Za ki haɗa su gabaki ɗaya ki dafa su. Idan sun dafu, sai ki sauke ki bari ya huce, sai ki rinƙa sha kina kama ruwa da shi. Insha Allahu yana da kyau sosai. Wannan shi ne guzurin da muka yi wa amare, musamman waɗanda za su yi aure a cikin watan nan ko watan gaba. Don Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya tura shi zuwa kafafen sada zumunta domin sauran al'umma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.